Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da maganganun malamai waɗanda suke cike da wato nuna mamaki a fili game da yadda wasu daga cikin masu da'awar musulunci a cikin al'ummar musulman na Najeriya suke martani saboda an hane su da su kira wani Allah. Wannan waƙa da 'yan fina-finai su Ali Nuhu suka fito da ita, wacce a cikinta abin mamaki mafi girma aka ga shi wannan ɗan fim Ali Nuhu yana ɗaga hannaye biyu, hannayensa biyu biyu, hannaye na biyu rabbana, to shi kuma hannaye na biyu annabi, subhanallah. Wannan hannu da aka ɗaga, Allah kaɗai ake ɗagawa hannu. Allah subhanahu wa ta'ala shi ake ɗagawa hannu, kamar da ya tabbata cikin hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce inna Allah hayyun karimun, Allah yana kunya, Allah mai karamci ne, yastahayi min ahadikum an yarfa'a yadayhi ilaihi ko an yamudda yadayhi ilaihi, ina kokonto ne yanda lafazin yake, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa yaruddahuma sifran. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana kunya ya ga bawa ya daga hannayensa biyu biyu yana addu'a, kuma Allah mai da hannun sifiri ba tare da ya bashi komai ba, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Ash'atha a gaba wanda manzo Allah ya ce ya muddu yadayhi ila sama rabbana rabbana wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu, har ƙarshen hadisi. Sai aka ce ya daga hannayensa sama. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a ana ganin ya daga hannayensa biyu sama. Kenan Allah kaɗai ake ɗagawa hannu, ba wani bawa da zaka roƙa kana mai ɗaga hannu. To aikin da Ali Nuhu ya yayin roƙo yake ɗaga hannu yana wa zai baka sai bayan annabi, ya annabi kaman kaza, ya annabi kaman kaza. Wannan aiki ne da ya saɓawa aiki na musulmai, aiki ne da ya fi kama da aikin ahlus shirki daga cikin kiristoci da yahudu da sauran karkatattu mabiya addinai waɗanda suke sun kaucewa manhaji lafiyayye. Musulmi abin da aka sani ya kalli alƙibla ya daga hannu ya roƙi Ubangiji subhanahu wataala, amma ya miƙa hannaye ga abin halitta, dan uwansa abin halitta, wannan kuskure ne. Sun ce rage matsayin annabi ake, dole sai ake subhanallah, babu wani matsayin manzon Allah da aka rage. Waye a cikin musulmi ya yi inkarin kasancewa manzon Allah Muhammadun Rasulullah, ya yi inkarin kasancewarsa Rasul? Muƙami mafi girma da Allah ya bi annabi da shi, risala, annubuwa, al'ubudiyya. Duk inda Allah ya bi manzon Allah da sifa uku nan, su ne mafi girman siffofi da Allah ya bar. Allah ya yabe shi da cewa shi manzansa ne. Allah madaukakin sarki ya kira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Rasul, ya ce Muhammadun Rasulullah, annabi Muhammadu manzon Allah ne. Allah ya yabe shi da cewa shi annabi ne, ya ayyuhan nabi. Haka zalika Ubangiji ya yabe shi da cewa bawansa ne, wa annahu lamma qama Abdullahi subhanallazi asra bi abdihi laylan. Sai Allah ya kira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da makami mafi daraja, mafi sharafi, shine ubudiyya. Waɗannan makami guda uku, makamin risala, makamin nubuwa da makamin ubudiyya, babu wani matsayi da wani mukami da ba zai ɗauka manzon Allah sama da shi sallallahu alaihi wasallam. Baka isa ka yabi manzon Allah da matsayin da ya wuce matsayin da Allah subhanahu wataala ya bi shi da shi. Annabi ya bi kansa, ya bayyana, sahabbai suka yabi annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ba, ko Allah ya bi manzon Allah da shi, manzon Allah bayyana wa mutane, baka isa ba, duk daɗin bakinka. To daga nan da kuma kake ganin matsayinsa ya wuce a kira shi da abdun, bawa na Allah, Abdullah. Matsayinsa ya wuce da a kira shi da Rasulullah, manzon Allah. Matsayinsa ya wuce a kira shi da Nabiyullah, annabin Allah, sai dai a ce ɗansa, ko kuma a kira shi da sunan Allah, ko kuma a kake ganin abin da ake wa Allah shi ma za a yi masa, a riƙa roƙon shi kai tsaye, ya zama al'ilah, al-ma'luh, al-ma'bud, al-mad'u, wanda za a kira a bauta masa. Wa qala rabbukum ud'uni, Allah ya ce ku kira ni ni kadai. Kai kuma kake cewa annabi za a kira, wa zai baka bayan annabi? Daga ranar ka bace daga tauhidi, ka fada cikin jejin shirka. Allah ya kuɓutar da kai, ya da kai kan hanya madaidaiciya. Shi sana ce a cikin wannan waƙa an hada tsakanin shirka ta lafazi wajen kiran annabi da kuma shirka ta aiki wajen miƙawa annabi hannaye irin yadda ake wa Allah subhanahu wataala. Muna faɗi muna ƙara maimaita musu, ba bambanci tsakanin sa goshi a ƙasa da nufin sujjada, babu bambanci tsakanin wannan da miƙa hannaye da nufin roƙon wanda kake roƙo da sigar da ake roƙon Allah. Haka ba shi da bambanci da ka kira wani Allah, duk ɗaya ne. Da wanda yawa gunki sujjada, da wanda yawa annabi sujjada, da wanda ya roƙi gunki bukatunsa, da wanda ya roƙi manzon Allah bukatunsa cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi, duka sun aikata shirka.
Wanda hujja ta tsaya a kansa ko da yana da awon musulunci ya zama mushriki, matuƙar hujja ta hau kansa. Me tsayo hujja? Ilimi ya je masa ya gamsu cewa wannan haka yake, amma ya kasa iki dainawa, ce shi tunda masoyi ne ba zai daina ba. Bayan ya gamsu shirka ne ce zai ci gaba da shirka din, to ya gamsu shi arne ne da kansa ya yarda. Wannan shine adalcin musulunci. A nan ne ya kamata kiristoci su ba mu hankalinsu sosai, su fahimce mu, su gane sauye mu da manzon Allah ba ta ƙarya ba ce, ta gaskiya ce. Ba mu so shi bisa son zuciya ba, muna son shi ne saboda Allah subhanahu wataala. Sai kiristoci su gane gaskiya ce ya zo da ita, domin da ba akan gaskiya yake ba da ya ɗora mu akan bauta masa, amma ya umarce mu da bauta Allah, ya haɗe mu bauta masa. Ya tsoratar, ya tsawatar wajen har a wajen wafati sallallahu alaihi wasallama, wajen mutuwa annabi yana ta tsoratarwa, yana jan kunnen suna cewa la'anallahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Allah ya tsine wa Yahudi da nasara sun mayar da kaburburan annabansu masallatai. Annabi ya kiyaye, ya ja kunne, yana cewa Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Allah kakka mai da kabari na gunki da ake bautawa. Yace kada ku mai da kabari na ya zamanto abin wato wani idi. To kaka kenan in auka maƙalar Rasul sallallahu alaihi wasallam, kenan addinin musulunci ba addinin san zuciya ba ne, annabi Muhammadu bai zo da san zuciya ba. Da haka wannan na tsawaita, ya kamata wato waɗanda suke irin wancan su kula, baki ba ne ba, so ne yasa aka yi waɗannan maganganu. Bari mu gabatar muku da jawabin Sheikh Isa Aliyu Pantami, ɗaya daga cikin wato manya-manyan malaman addini, ministan sadarwa, wanda ya magana akan wannan batu, yana mai wayar da kan waɗanda suke yin waccan addu'a ga annabi madadin su roki Allah, suke roƙon annabi Muhammad madadin su roki Allah, yana mai tsoratar da su daga shirka da hatsarin da ke tattare da ita.
Don Allah ne, shi bauta na Allah ne ko? Insha Allah muna ga girman manzon Allah, muna son sa, muna ƙaunarsa, muna masa biyayya. Duk duniya ba wanda ya kai shi daraja, amma dole mu tsaya a iya inda ya karantar da mu, babu daɗi babu ragi. In ana roƙo don Allah ake roƙo.
Allah sarki, Allah ya sa waɗanda Dr. Isa Ali Pantami musu nasiha su ɗauki wannan nasiha. Sai dai kash zai wahala wasu daga cikinsu su ɗauka, domin ina jin tsoron ma kada Dr. Isa Ali Pantami, Profesa, ministan sadarwa, ya yi baƙin jini a wajen su, irin yadda musulman zamanin Annabi Isa, ko mace musulmai daga cikin Ahlul kitabi, suka yi nasiha ga kiristocin da suke cewa Isa ɗan Allah ne, cewa Annabi Isa bai kai matsayin Allah ba, bawa ne na Allah, Allah ba shi da ɗa, ba shi da mata. Madadin a gamsu cewa gaskiya suke faɗi, sai aka sa su a cikin jerin makiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To wannan shine abin da muke jin tsoro, abin da aka ji wa kiristoci tsoro suka kunnen kashi suke cewa Isa ɗan Allah ne har ya kai ga sun halaka, shine wasu suke so su kai irin wannan halaka ta hanyar roƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin abin da Allah kaɗai ne ke iya yi, ko ma a korewa Allah siffar bayarwa, a ce Muhammadu annabin Allah sallallahu alaihi wasallama shine yake bayarwa. Allah ka tsare mana imanin mu. Bayan jawabin Profesa Isa Ali Pantami, Allah ƙara masa lafiya da nisan kwana, wani daga cikin matasan malamai na Niger ya nuna mamakinsa a fili yadda 'yan Najeriya suke abu kamar ba musulmi ba. Ya ce kamar ka ce Najeriya ba ƙasar musulmai ba ce, irin yadda ake zagi da cin mutunci da zub da mutuncin malamai waɗanda suka fito suke magana akan cewa bai dace a kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, Allah za a kira, domin addu'a ibada ce.
In ka ga wadda aka ɓacin malamai, wallahi sai ka rance da Allah Najeriya ba ƙasar musulmi ta ba. Kai wallahi in ka ga abin da suka cikin TikTok, wallahi ka ce ba musulmi na ba. Ba komi na ba in ka gani za ka magana. Yanzu magana an ka yanzu cikin kwanan nakin ga wani dan fina-finai ya hito ya hau bisa wata waƙa, ya ce babu mai baka in ba annabi ba, in dai kana so a baka sai annabi mai baka kaza kaza, yayi ta hudi. Sai malamai sun ka ce ba a cewa haka, kuskure na. Wallahi in ka shiga cikin wani komantar na abin ga malami yayi wa'azi, in ka ga wadda aka ɓacin malamai, wallahi sai ka rance da Allah Najeriya ba ƙasar musulmi ta ba. Kai wallahi in ka ga abin da suka cikin TikTok, wallahi ka ce ba musulmi na ba. Kwarna suna wanga aiki, ya kamata ku ji kumiya wallahi. Sunan musulunci haka kawai, babu wani aiki sai ɓace ɓace. To in ma nasiha za kai mutum, kai mai nasiha. Udu ila rabbi sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, an kace wa'azi mai kyau, babu ɓaci, babu suka, babu lalakun magunguna, babu aibanta mutum da kaskantar shi. In mai wa'azi abu kazan nan da kace mu ga dalilan mu kazana, shi kenan magana ta kare. Babu mai hana ka ka kawo dalilanka. A ce ba za ka kawo dalilai ba, ba a yi maka adalci. Amma wallahi wagga ɗabi'a da 'yan Najeriya suke bisa gare ta ba ɗabi'a ƙwarai ce ba, kuma wallahi za ku haɗu da Allah kusan ba ɗabi'a ƙwarai ta. In malami yi wa'azi ya ƙare, jahili ɗibgege jahili da ko fatiha bai iya karanta ba, bai san ma mina na aka ruhi da tauhidi ba, bai san ma mina na aka ruhi da shirka ba.
Wasu shi sai shi hau shi kwaɗi lala kuma gunguna shi azo hoton malamin na shi ce kai dai tsinan ne dai kake ɗebabben albarka kai kaza kaza. Kuma wai ƙasa ta musulunci. Wace irin rayuwa ta wannan? Kai ya kamata ku yi kanku faɗa wallahi. Kuma wallahi malaman su da shugabannin suna jan hankalinsu. Na taɓa ji wani malami cikin malaman su shina musu nasiha, yace wallahi mutanen Nijar mutane na masu karamci, yace ya jero musu abubuwa masu yawa. Yace Nijar ba a ɓaci shugaban ƙasa, ba a ɓacin sarkin ƙasa, ba a ɓacin duk wani jagora. Kai yace ba ɗabi'a su ta waɗannan ayyuka. Yace kuma duk inda ka ga ɗan Nijar mai dogaro da kanshi na, yace ba mutum na wanda za shi zuwa shi kwaɗo ka tashi ba. Yace mu yi yawo mun ana gwada mana gidajen waɗanda adda hali. In ka zo sai kana bibi wai ka ga wai ina mutanen da a faɗuwa suna faɗuwa suna jan riguna don su samu wani abu. Ba ka ce musu masu kuɗi kenan. Wato ina mutane to Nijar za a yi maka haka. Shi mutum shi tashi koma faɗo ka tashi shi bai da Allah shi bashi. To duka wanga abubuwa ke in ba Najeriya babu inda aka haka. Ce ku kiyaye kanku, yace mutanen Nijar wace buwaye yuna. Wallahi cikin internet ya hito faɗa musu haka. Yace in ba ku sani ba ku ta kuɗi. To amma sai ka iske mutumin da bai san addini ba, bai san inda musuluncin ga ya sa gaba ba, bai san mi ashirka ko bid'a, bai san mi tauhidi ba, da ya ji malami ya magana sai shi haushi shi kai hoton malami shi babbace shi. Wai ba ma wani sai zashi ba, a ɓaci na zashi. Kai dai Allah ya ɗebe ma albarka, kai dai Allah shi ma kaza, kai dai gidanku kaza, kai dai uwarka kaza. Kau ba musulmi wallahi shi na ci mini rai. Jiya ma na kalli wani ci ku duba ku ga arnawa da muke tare su ci ba ku taɓa ganin inda arni ya hito mai yan uwan shi haka wace. Cikin su wani ɗan Najeriya ce arni ba mu taɓa ganin inda toyi mu wallahi kuma kan ku faɗa Allah. Ina wani ga ɗabi'a kau ba musulunci na kuka yi ba. To Allah ka shiryar da mu.
Amin.
To a ƙarshe bayan kace na ce masu abin, wato wanda ya fara martani daga cikin malamai wanda yake da falalar sabaka wajen martani ga wannan waƙa, domin ba a san wani, ni dai ban san wani wanda ya fara martani ga wannan waƙa. Da farko wasu daga cikin malamai da yawa sun yi shiru, in ma wani ya magana to magana sa bata bayyana ba. Wani malami shine ɗauki tutar rusa shirka wacce aka bullo da ita cikin wannan waƙa, kuma ya zama imami a wannan fage, domin kuwa malamai da suke ta magana akai yanzu sun biyo bayan wato fatawar da yi ne. Wataƙila Allahu akbar wata daraja yake da ita wajen Allah subhanahu wataala, ya fito da darajarsa ta hanyar rusa shirka a hannunsa. Allah ya saka wa malam Abu Ja'far da alkhairi. Ya fito daga baya ya magana akan wannan batu, inda shi ma nuna mamakin sa a fili, yanda ga hujjoji a fili, ga abu a bayyane, ya fi rana bayyana, ya fi wata bayyana, ga abu kamar ka mika hannu ka taba, hujjoji balo-balo, amma kuma tare da haka wasu suke zagi, suke cin mutunci, tare da ana so a kuɓutar da su daga ramin shirka zuwa tudun tauhidi, a tsiratar da su daga halaka zuwa shirya, amma kuma tare da haka suke zagi, suke cin mutunci. Bari mu saurari jawabin malam, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana mai albarka.
Ta yiwu da yawan ku kwanan nan suna bibiyar kafofin sadarwa. Taliƙin da muka yi kan waƙar da su Ali Nuhu suka yi cewa wa zai baka in ba annabi, dafa'inka ya annabi, jalabinka ya annabi. Wannan taliƙin duka duka bai yi minti 3 ba, in ba manta ne ba, in ya yawa ya kai minti 4. Amma ka je ka bibiyi, ka ji abin da ya faru bayan yaɗa wannan bayanin. Wannan ya ƙara tabbatar min da cewa me lalle al'umman nan na ƙara buƙatar karatun tauhidi da aƙida. Ba lokaci bane na a zauna a yi mutane kissoshi suna dariya. In dai musulmi mai kalmar shahada za ya zage ka ko ya ci mutuncinka ko ya ɗura ma ashar don ka nuna Allah kawai ake roƙo, ba a roƙon annabi, musulmi zai iya ɗura ma ashar kan wannan, ya nuna wallahi mutane na buƙatar fahimtar tauhidi da aƙida yadda ya kamata. Waɗansu sun yi zage-zage, waɗansu sun ci mutunci, waɗansu sun yi meye, sai ga abin yana baka tausayi, yana baka tausayi a ce halin musulmi ne wannan. Yanzu idan ka ɗauka a babin addu'a, in ka zo za ka yi addu'a, addu'a ibada ce. Nassin Ƙur'ani ya tabbatar da cewa me addu'a ibada ce. Nassin haditha annabi sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar da cewa addu'a ibada ce. Shin annabi sallallahu alaihi wasallama ana mishi ibada ne a bauta mai, ko Allah ake ma ibada? Annabi ba a yi mishi ibada, Allah ne ake yi ma ibada. Annabi ya tabbatar da cewa addu'a ibada ce.
A hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito da Imam Tirmidhi da waɗansu malamai, cewa addu'a'u huwa al-ibada, ai addu'a ita ma ce ibada. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhiri. Wannan ayar ta tabbatar da cewa addu'a ibada ce. To sai ka ɗaga hannu, abinda zai ƙara tabbatar muku cewa su masu Ali Nuhun da suka yi waƙar sun yarda da ibada ce, lokacin da suke cewa dafa inka annabi, jalabinka annabi sallallahu alaihi wasallama, wa zai baka in ba annabi, hannu suke ga ɗagawa. Menene in musulmi yake yi yake ɗaga hannu? Addu'a. Addu'a kuma ibada ce, ba yi ma annabi addu'a. Annabi ne ya karantar da Ibn Abbas, ko arba'u da hadisi ka karanta ka san hadisin nan, wa idza sa'alta fas'alillaha. Annabi ya ce in za ka roƙa ka roƙi Allah. Annabi bai taɓa karantar da musulmi ba, ga hadisai nan zumbuge, ba hadisi ɗaya da za ka samu da annabi ya taɓa karantar da musulmai in kuna buƙatar dafa'i, kariya ko tsari ko roƙo ko addu'a ko wata matsala ku roƙe ni ni. Annabi bai taɓa karantar da wannan ba. Kullum in ya zo yana baka addu'a ta neman arziki ko ta neman tsari ko ta neman kariya, cewa yake ka roƙi Allah. Duk addu'an da annabi ya bayar, Allah ne yake cewa roƙo. Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, Allah ake roƙo. Amma wa zai baka in ba annabi sallallahu alaihi wasallama? In kana ganin wannan ka yabi annabi ne, to a ɓangare ɗaya kuma ka soki Allah. Wa zai baka in ba annabi? Wato Allah bai bayarwa, annabi kaɗai ke bayarwa. Alhali baiwa bayarwa ɗin annabi ya gayi cewa ba shi ke bayarwa ba. Hadisi ne a Bukhari, hadisin Abu Huraira, ya ce ma u'tikum wala amna'ukum, ni ba ni ke baku ba, ba ni ke hana ku ba. In aka zo rabon ganima ko aka zo rabon abin da ya shahi humusi ko aka zo rabon abin da ya shahi zakka ko sauransu, annabi ya ce ba ni ba ne mai bayarwa, ba ni ba ne mai hanawa. Ya ce inna ma ana, kadai ni aiki na shine mai rabon ganimar, amma wane ne ke kaddar rabon ka samu? Wallahu mu'ti, Allah ne yake bayarwa. Da haka in kaga annabi ya zo rabo ya baka, to Allah ne ya sa da rabonka. Idan kaga baka samu ba, to Allah ne bai sa da kai ba. Shi yasa ya ce adau, ina aje abinda nake rabo ne haisu umirtu, inda aka yi min umarni in bada. To annabi ya ce shi bai bayarwa alaihi salatu wassalam, kai kuma ka ce a yana bayarwa. Yanzu wannan son annabi kake ko kushe annabi kake? Sannan ɗoriya akan wannan, idan kuka ƙara kallon sauran nassoshi wanda na karanta aya da ke suratul Fatir a wancan lokaci, wanda Allah ne ya bayyana cewa roƙon wani wanda ba shi ba shirka ne. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Allah ne ya cewa ka roƙi wani koma wane ne, annabi ne, manzo ne, mala'ika ne, waliyi ne, salihi ne, koma wane ne, in ka roƙe shi da ba Allah ba, Allah ya kira wannan shirka a Qur'ani, saboda Allah ne ake roƙo. Suratul Ikhlas baka ji an ce Allahu Samad ba? Me ma'ana Allahu Samad? Allahn da ake nuhi wajen neman biyan bukata, ba annabi ake roƙo ba. Ba inda Allah ya taɓa cewa cikin Qur'ani in za ku yi roƙo ko za ku nemi tsari ko za ku nemi kariya ku roƙi annabi. Allah bai taɓa ganin haka ba. Amma yau musulmai ne ke zagin mu saboda mun cewa Allah kaɗai ke bayarwa. Kaga abin da mamaki. Sannan duk lokacin da ka ɗauki haƙƙin Allah ka baiwa annabi, in ka girmama annabi ne, to a lokaci ɗaya kuma shi kuma Allah ka zage shi kenan. Shi yasa annabi lokacin da yake da rai, duk wanda ya biɗi ratsawa ya bashi matsayin Allah ko wani haƙƙin Allah, sai ya dakatar da shi. Waɗansu suka zo, hadisi ne a Musnadul Imam Ahmad, suka zo suka ce ya shugabanmu, kaga ai gaskiya ce wannan, ya mafifici daga cikinmu, suna ta yabo. Dan gudun kada shaidan ya sa su yi talallabiya, sai annabi ya dakatar da su, ya ce ku gayi buƙatar ku da ta kawo ku, la yastahwiyannakum shaitan, kada shaidan ya sa ku karkata. Ya ce inna ma ana abdun, inna ma ana Muhammad Abdullah wa rasuluhu, ni annabi Muhammadu ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne.
Yace ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allah. Bana son ku ɗaga ni matsayin da sama da wanda Allah ya aje ni. Mai ilimi da ya san meye musulunci baya cewa ka gai komai kan annabi ne yabo, kawai karka ce Allah ko karka ce mai dan Allah, kawai wannan ne ba za ka gai. Wanda ke ganin wannan bai san musulunci ba. Annabi yana da matsayin da daidai shi Allah ya aje shi. In ka daga shi sama da haka, annabi da kanshi bai yarda, sallallahu alaihi wasallam. Mata ce aka samu, hadisi ne a Bukhari da sauran kutubus sunna, ta zo tana yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai take cewa wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi gadin. A tare da mu akwai annabin da ya san mi zai faru a gobe. Sai annabi ya dakatar da ita, ya ce karki sake gayin haka. Saboda me? Ka'idar me? Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Allah kadai san gaibu. Ba dan da muke da wannan hadisi ba, a yau in wani ya yabi annabi ya ce ya san gaibu, muka yi inkari cewa za su yi kin manzo Allah muke. A yanzu din mai akwai masu ce annabi ya san gaibu, amma annabi ya hana ta. Abinda bai kai wannan ba ta ɓangaren girma, sahabi ne ya zo, hadisin yana musnadul Imam Ahmad, ya zo wajen annabi yake cewa ma sha Allahu wa shaita, alaihi salatu wassalam. Ya ce in Allah ya ga dama, annabi ka ga dama. Sai annabi ya ce a ja'altani lillahi niddan ko a ja'altani lillahi idlan, ka maida ni kishiya kenan ga Allah. Ku duba abin da ya gani, in Allah ya ga dama, annabi ya ga dama. A yau in kai musu inkarin wannan, mi za su ce? Amma ku lura da kyau, ba wai cewa in annabi ya ga dama shi kadai ba, biyu ne ya raba. In Allah ya ga dama, annabi ya ga dama. Raba wadda ya ma annabi ya ce ka maida ni kishiya ga Allah. To ina ga wanda ya ce ba mai bayarwa sai annabi? Shi mi za ka faɗa game da shi? Ko wanda yake cewa dafa in ma kariyar annabi ke baka. Maholki wa Abu Tufaili yayi, ɗaya daga cikin sahabbai. A maholki sai ya haɗu da Yahuda, suka ce kai, ai ku musulmai mutanen ƙwarai ne, inda in ba dan da ku ma kuna shirka ba. Yace mu musulmai ke shirka? Suka ce eh. Me ya shirkar da muke? Yace kuna cewa in Allah ya ga dama, Muhammadu ya ga dama, wannan ai shirka ce. Ba ya sake zuwa ya haɗu da wani gungun nasara, sai suka ce mishi ai ku musulmai mutanen ƙwarai ne in ban da kuna shirka ba. Mu musulmai muna shirka? Eh. Mi ce shirka? Kuna ce in Allah ya ga dama, Muhammadu ya ga dama, wannan shirka ce. Da ya taso daga kwanan, daga barcin, sai ya zo ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Akan wannan annabi ya yi huɗu ba, ya ce daga yau kar kowa ya sake gayin haka. Shi yasa muka ce muku babi ne yabon annabi sallallahu alaihi wasallama babi ne wanda yake buƙatar ilimi, babi ne wanda yake buƙatar ilimi. Ba abin da ya kahirtar da nasara sai huce gona da iri wajen girmama annabi Isa. Za su
To Allah ya saka malam da dabin alkhairi. Yan uwa musulmi, wannan nasiha ce ta gyara kayanka. Babu wanda ake ki kuma babu wanda ake so a nisanta ko a raba shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asali ma so ake asada kada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda manzon Allah ya ki Qurayshawa daidai lokacin da suke ganin so yake raba su da addinin Annabi Ibrahim, saboda ya hana su kiran mala'iku a matsayin 'ya'yan Allah. Yana kiran su zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, su daina kiran wanda ba Allah ba, su daina bautar salihan bayi, su daina bautar gumaka, su bautar Allah shi kaɗai. Sai suka tashi a cikin jerin maƙiyinsu, sai wanda yake so ya raba su da addinin iyayensu da kakanni, har ma suke kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa yana zagin addinin Annabi Ibrahim, yana so ya raba su da addinin sallallahu alaihi wasallam. Ba san cewa yana kiransu ne zuwa ga hakikanin addinin Annabi Ibrahim ba. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Amma ba su sani ba, inna aulan nasu bi Ibrahim lallazina taba'uhu wa hadha annabi. To saboda haka haka aka waye gari a yau kullum ana gaya mutane tauhidi, amma kuma suna zagi, ana nuna musu shirya, suna yin kazafi, suna cewa wai ba a san annabi. Subhanallah, wani musulmi ne zai ki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya Allah, ka azurta mu da san annabinka, ka cika kira zama da shi, ka azurta mu da cetonsa, da shan ruwa a hannunsa, da zama a gabansa sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.